وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: عن أنس رضي الله عنه قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة، فنزل أعلى المدينة في حي يقال له بنو عمرو بن عوف، فأقام النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيهم 14 ليلة، ثم أرسل إلى بني النجار فجاءوا مقلدين السيوف، فكأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم على راحلته، وأبو بكر رضي الله عنه ردفه، وملأ بني النجار.
A'a, yadda ka faɗa.
وملأ بني النجار حوله حتى ألقى رحله بفناء أبي أيوب، وكان يحب أن يصلي حيث أدركته الصلاة، ويصلي في مرابع الغنم، وأنه أمر ببناء المسجد، فأرسل إلى ملأ بني النجار فقال: يا بني النجار، ثامنوني بحائطكم هذا. قالوا: لا والله، لا نطلب ثمنه إلا إلى الله تعالى. قال أنس: فكان فيه ما أقول لكم قبور المشركين، وفيه خرب وفيه نخل، فأمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بقبور المشركين فنبشت، ثم بالخرب.
Kharibi.
ثم بالخرب فسويت، وبالنخل فقطع، فصفوا النخل قبلة المسجد، وجعلوا عضادتيه الحجارة، وجعلوا ينقلون الصخر وهم يرتجزون، والنبي صلى الله عليه وآله وسلم معه، وهو يقول: اللهم لا خير إلا خير الآخرة، فاغفر للأنصار والمهاجرة.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar, yau 6 ga watan Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1437, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan 1 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin littafin nan mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Zainuddin Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 173. Ba mu karkare bayani akan hadisin Ummu Habiba da Ummu Salama ba, akwai ɗan abin da ya rage kaɗan da za mu kammala shi, sannan mu shiga hadisin Anas wanda yanzu muka ji karatunsa. Akwai matsala da ba mu yi magana a kanta ba da ta shafi hadisin Ummu Salama da Ummu Habiba, wanda suka je a hijirar da suka yi zuwa Habasha, suka ga coci-coci na Kiristoci a ƙasar Habasha, wato an yi hotunan wasu daga cikin annabawansu a ciki.
Wanda suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce waɗannan su ne mafi sharrin halitta. Idan wani mutumin kirki daga cikinsu ya mutu, sai su gina kabari akan a sai su gina masallaci akan kabarinsa. Ula'ika shirarul khalqi inda Allah. To waɗannan su ne a sharare a gurin Allah ta'ala, a shararan halittu a gurin Allah ta'ala. To akwai matsala da ta shafi sallah, hukuncin yin sallah a makabarta. Sallah a makabarta idan mutum ya yi, ta yi ko ba ta yi ba? A cikin bayanan da muka gabatar akwai waɗanda suke ganin ba haramun ba ne, wanda mun yi magana a kansu cewa wannan magana a bar yasarwa ce, domin ta ci karo da hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallama na hani. Akwai kuma waɗanda suka ce haramun ne mutum ya yi sallah a cikin makabarta, ba wai sallar gawa ba, a sallah zatun ruku'i was sujud, wacce ake mata ruku'u ake mata sujjada, ita ake magana. Waɗanda suka halatta sallah daga cikin magabata a cikin makabarta suna nufin salatul janaza, amma ba wai suna nufin salat zatul ruku'i was sujud ba, kamar yadda mun yi wannan bayani a karatun da ya gabata. To sallah wacce ake mata sujjada, ake mata ruku'u, ake mata sujjada, idan mutum ya yi ta a makabarta ta yi ko ba ta yi ba? To waɗanda suka haramta yin sallah a cikin makabarta sun yi saɓani game da ingancin sallarsa ko rashin ingancinta. Akwai ruwaya biyu da aka samu daga Imam Ahmad. Riwaya ta farko, dukkaninsu sun yi ittifaki akan cewa mutumin duk da ya yi sallah a makabarta yana sane to ya yi laifi, cewa yana da isim, yana da zunubi. To sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Shine aka samu magana guda biyu, a ruwaya guda biyu daga Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Riwaya ta farko tana cewa sallar haramun ce kuma bata inganta ba. Haramun ne ya yi sallah a makabarta kuma idan ya yi bata inganta ba, wanda wannan shine zahir na mazhabar Imam Ahmad. Riwaya ta biyu ita ce wadda take cewa makaruhi ne ya yi sallah a makabarta, sannan idan ya yi mustahabbi ne ya sake yin sallar. Makruhi ne sannan kuma mustahabbi ne ya sake. To kalmar makaruhi, kamar yadda muka yi bayani a baya can, magabata sukan yi amfani da kalmar makruh suna nufin haram, suna nufin haramci. To ruwayar farko ita ce tafi inganci, kamar da Ibn Taymiyya a cikin Sharhul Umda yake faɗa cewa ruwayar farko ita ce tafi inganci, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa al'ardu kulluha masjidun illa al-maqbara wal hammam. Ce dukkan ko ina a ƙasa gurin yin sujjada ne in banda makabarta da gurin wanka. Saboda haka wannan magana ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar da Sheikhul Islam yake faɗa, ta fitar da makabarta ta zama gurin yin sallah, cewa makabarta ba ta cikin gurin sallah. Saboda haka sallah ba za ta inganta ba sai a gurin da aka keɓance don yinta, gurin da aka yadda cewa a yi ta, inda Allah ta'ala ya sanya ya zama masjid. Ko ina a doron ƙasa a gurin musulmi masjid ne, sai guraren da aka keɓance aka ce ban da su. To daga cikin guraren da aka ce ban da su akwai makabarta. Saboda haka wannan kamar sharaɗi ne, kamar an sa sharaɗi ne cewa idan mutum yana son ya yi sallah ta karɓu, to ya yi ta a inda yake gurin yin ta. Idan ya yi ta a inda ba a ce ya yi ba, to ba za ta zama karɓaɓɓiya ba, domin wannan gurin ba a sanya shi ya zama gurin yin sujada ga Allah ba. An sanya gurin da yake da tsarki shine gurin da za a yi sujada. Saboda haka idan mutum ya yi sujada ta sallah a makabarta, to ya yi sujjadar da aka ce, amma ba a gurin da aka ce ya yi ba. Ma'ana ya yi sujjadar ba inda aka ce ya yi ba, saboda haka ba za a yi shari'a ba za ta yi izina da ita ba. Kamar ya yi sujjada ne ko ya yi sallah ne ba a lokacinta ba. Kaga shari'a ba za ta yi izina da wannan sallar ba. Mutumin da zai yi sallah kafin lokacin ta shiga, wannan sallar ba ta yi ba. Ko ya yi sallah ba a ƙiblar da aka ce ya kalla ya yi sallah ba, ya juya wa alƙibla baya ya yi sallah, kaga sallar ba ta yi ba.
Ko ya yi sallah a gurin da yake da najasa, sallar ba ta yi ba. Saboda me? Saboda ba a yadda ya yi sallar a gun ba. To haka nan ita ma makabarta ba a yadda ya yi sallah a nan ba. To tunda ba a yadda ya yi sallah a nan ba, to ya za a yi a ce idan ya yi kuma ta inganta? Kaga bai kamata a ce ta inganta ba. Saboda haka wannan ya fi ma zama sharaɗi sama da a ce maka sharaɗi ne, wato a ce ga guraren da aka yadda a yi sallah a cikinsu, amma banda kaza, banda kaza, banda kaza. To ya fi a ce maka sharaɗi ka yi sallah amma banda kaza, ya fi a ambaci sharaɗin. Saboda haka wanda ya yi wannan ya yi shi a gurin da ba nan ne shari'a ta ce a yi ba, saboda haka ba za ta inganta ba. Haka nan Malam Ibnu Taymiyya yake cewa kuma hanin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi na cewa kada a yi sallah a makabarta ko kada a yi sallah a guraren da ake wato turke raƙuma, ko kada a yi sallah a guraren da ake wanka, wannan hani ne da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi a lokuta daban-daban. Ya yi su a lokaci daban-daban, ba a wai lokaci guda ba, wanda wannan shi zai nuna maka haramci kuma shi zai nuna maka bacin sallar. Musamman ma ita sallah a makabarta an yi hanin a yi ta ne saboda wani al'amari da ya shafi sallar, ba don wani abu aka hana ba, saboda abin da ya shafi ita kanta sallar. Don haka idan har saboda ita ne aka ce kakka yi sallah a makabarta kuma ka yi sallar a makabarta, kaga bai kamata a ce ta yi ba, tunda ba wani abu ba ne yasa aka hana ka, ita sallar ce ba a son ka yi ta a nan. Shi yasa yake cewa fa innar rajula idza salla fi makanin nahahu Allah wa rasuluhu an yusalliya fihi nahyan yahtassu salat lam yaf'al ma amarahu Allah bihi. Wanda duk yayi sallah a gurin da aka Allah ta'ala da manzansa suka hana shi yayi sallah a ciki, hanin da yake banci ita kanta sallar, to mutumin da ya haka bai aikata abin da Allah ya umarce shi ya aikata ba. Fa yabqa fi uhdatil amri, don haka yana nan kamar bai yi abin da aka ce yayi ba. An ce yayi sallah amma kada yayi a guri kaza, sai kuma yayi a wannan gurin, to kamar wanda bai yi sallah ba ne, ba zai fita, wato ba zai sauke wa kansa wannan nauyin na umarnin da aka dora masa ba. Bal qad asa Allah wa rasulahu, a ya ma saba Allah ne yayin da yayi a inda ba aka ce ba a nan aka ce ayi ba, ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ƙetare iyakokin Allah. Sannan mala ya ce haka nan la'anatuhu sallallahu alaihi wa sallama, la'anar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi wa waɗanda suka mai da makabarta masallatai, da kuma wasiyar da ya a ƙarshen rayuwarsa a lokacin yana cikin halin mutuwa, yana sakaratul maut, a lokacin yayi hani da kada a riƙi wato gurin da ake wato makabarta, kada a riƙe ta gurin sallah. Bayan ya yi irin wannan hanin kafin rasuwarsa da kwana 5, sannan lokacin da ya zo wa huwa yu'aliju sakaratul maut ya sake hanawa. Babu shakka wannan yana nuna girman al'amarin. Kuma sannan ya ce waɗanda suka yi haka su ne shirarul khalqi inda Allah, cewa su ne shirarul khalqi a cikin al'ummar da ta gabata da kuma cikin wannan al'ummar. To wannan mala ya ce kaga wannan babban bayani ne, bayani ne mai girma wanda yake nuna maka munin aikata hakan, kuma dalili ne ƙaƙƙarfa da yake nuna cewa aikata hakan wato yana daga cikin kaba'ir, kuma wanda zai yi haka ya kusanci, yana kusantar abin da yake kafirci, ko ma watakila ya kafirta idan har ya ƙudurci cewa sallar da yake yi, ibadar da yake yana yin ta ne domin wannan da yake kwance cikin kabari. To kaga wannan ya ma bar musulunci, ya yi kafirci karara. Shi yasa ya ce rubbama kana kufran sarihan, zai iya zama kafirci ne ma karara. Sannan faɗarsa da yake cewa sallah bata inganta ciki ba, bata inganta a wannan gurin ba, yana nuna cewa idan an yi ta ta ɓaci, domin annahu yaqtadil fasad, saboda duk abin da aka ce kada ka yi to yin sa daidai yake da baka yi ba. Aka ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, duk wanda zai yi wani abu ba da umarninmu ba to an mayar masa da abin. Yin sallar ka a makabarta to ba da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi ta ba, ba da umarnin Allah da manzansa ka yi ta ba, saboda sun hana. Saboda haka wannan ya shiga ƙarƙashin fa huwa rad, An mayar maka da wannan abun, ba za a karɓa ba. Saboda haka wannan yake nuna rinjayen ruwaya ta farko ta cewa wanda zai yi sallah a makabarta bayan zunubi da zai ɗauka, to wannan sallar tashi ba ta yi ba. Sannan mala yake cewa wa aidan fa inna salata fil makanin najisi fasida. Mutumin da zai zo gurin da yake da najasa yayi sallah, sallah sabatacciya ce. Yace tare da cewa babu wata aya a littafin Allah ko wani hadisi a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka ce wanda yayi sallah a guri mai najasa sallar sabatacciya ce, ko akwai? Babu wata aya ko hadisi wanda yake cewa mutumin da ya sallah a guri mai najasa ɓatacciya ce, ko cewa in yayi bata yi ba. Amma musulmi kakaf sun fahimci cewa tun da shari'a ta hana a yi sallah a guri mai najasa, ta keɓance yin sallah a guri mai tsarki, yana nuna kenan yin sallah a guri mai najasa ba ta yi ba. An fahimci wannan? Sallah a guri mai najasa, idan mutum ya yi sallah a cikin najasa, sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Ba ta yi ba. Duk da cewa akwai cikin malamai wanda ya ja da wannan, akwai abin da Shaukani a cikin littafinsa Sailul Jarrar yana ganin babu wani hadisi da ya nuna shartiya, yana nuna wujub ne, wajabcin a samu ɗaharatul makan da taharatul libas, wajibi ne a samu haka. Idan mutum bai yi haka ba yayi laifi, yayi sallah da najasa yayi wa Allah laifi, ko yayi sallah a guri mai najasa yayi wa Allah laifi. Amma a fahimtar sa fa yana ganin cewa ba za a ce sallarsa ta ɓace ba tunda ba a nuna sharaɗi ba ne. Don akwai bambanci tsakanin ash-shartiyya da al-wujub. Sharaɗi shine abin da idan babu shi to babu abin da aka sharɗanta a kansa. Ma yalzamu min adamihi adam wala yalzamu min wujudihi adam wujudun wala adamun li dhatihi. Wannan shine sharaɗi a gurin malaman usul. To ya ce babu kuma wani nassi da yake nuna cewa taharatul makan da taharatul libas sharaɗi ne. To amma wannan ra'ayi ne da sauran malamai duka sun saba masa, da shi kansa Ibnu Taymiyya yana ganin musulmi sun fahimci tunda aka ce ayi sallah a guri mai tsarki, kada ayi sallah a guri mai najasa, ya nuna kenan in kai sallah a guri mai najasa ba ta yi ba. Haka musulmi suka fahimta. To daidai yake da sallah a gurin da abin da sallah a makabarta, don ita ma an ce kada kai. Don haka babu bambanci da tsakanin guri mai najasa da kuma gurin da yake makabarta, dukkan su gurare ne da aka ce kada ka yi sallah a ciki. Don haka ya ce duk waɗannan gurare an fitar da su daga wato an zare musu sunan masjid, gurin sallah, ba sa daga cikin guraren da ake kiransu masjid. Saboda haka sallah a gurin da yake na makabarta ce ba ta yi ba. Mas'ala ta gaba da ita ce ta huɗu a cikin mas'alolin da muka yi a ƙarƙashin wani hadisi, hukuncin sallah a masallacin da aka gina akan kabari ko kuma da kabari a cikinsa. Wancan maganar da muka yi muka gama akan me muka yi ta? Sallah a makabarta. To menene hukuncin sallah a cikin masallacin da aka gina shi akan kabari ko kuma akwai kabari a cikinsa? To sallah bata halatta ba a cikin kowane irin masallaci da aka gina shi akan kabari, kamar yadda ya gabata. Kamar yadda sallah bata inganta ba. Akwai bambanci tsakanin bata halatta ba da bata inganta ba. Sallah bata halatta ba wanda ya riga ya gabata, wannan ba shine ake tattauna ba. Ta inganta in yayi ko bata inganta ba? To bata inganta ba, domin ƙasar wannan masallaci wani ɓangare ne daga wannan makabartar, sai dai idan an toshe, sai dai idan an tone ta, sai dai idan kaburbura da aka abin nan aka tone su aka yi masallaci a gurin wannan shi kuma wani abu ne daban wanda za mu zo shi ne babin da za a hadisin da za mu karanta na Anas, mu je sharhinsa. Saboda haka mutum in yayi sallah ba ta yi ba, sawa'un ya yi sallah khalfal qabri, wato ya sa kabarin abin nan ya tsaya bayan kabarin ne, ko kuma amamal qabr, ya sa wato a gaban kabarin yayi, wato ya sanya kabarin a matsayin alƙiblarsa tsakaninsa da alƙibla, ko a bayansa yi, babu bambanci da wanda zai sa kabarin a gabansa da wanda zai shige gaban kabarin yayi sallar.
Wannan babu bambanci, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa yayi: "Inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubur anbiya'ihim wa salihihim masajid, ala fala tattakhidhul qubur masajid, fa inni anhaakum an dhalika." Manzo Allah cewa yayi waɗanda suka gabace ku sun kasance suna wato riƙan kaburburan annabawansu da mutanen kirkinsu a matsayin masallatayya, don haka kakku riƙi kaburbura a matsayin masallatayya, na hana ku game da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambance ba tsakanin ka yi sallar makabarin a bayanka ko a gabanka ko a damanka ko a hagunka. Ya saki maganar a haka nan. So haka yi mata kaidi ka ce sai idan kabarin yana gaban mutum, to wannan ka sa wani kaidi ne wanda babu shi a cikin nusus ɗin duk da suka gabata. Kuma haka nan babu bambanci wajen rashin ingancin sallar a masallacin da aka yi, sawa'un masallacin nan yana da katanga da ta kewaye shi koko ba shi da katangar da ta rabe tsakaninsa da kabarin, wato abu ɗaya yake yadda kabarin gashi na ana gani, koko a'a an yi kabarin a gefe, an yi katanga an rufe, ba a ganin kabarin, amma abin nan masallacin yana gefe, kabarin kuma yana can gefe, an yi masa. In dai har an gina masallacin da wannan kabarin dan wannan kabarin, to hukuncin duk ɗaya ne. Ba wai in aka yi katanga a ce ai shi kabarin can a haraba yake ba, ai ba matsala. A'a, da matsala. Amma idan masallaci ne aka yi, makabarta ce, sai aka yi masallaci a damanta ko a hagunta ko a bayanta, ta makabartar daban amma ga masallaci can gefe, wannan babu matsala. Masallaci daban, makabartar daban. A ce ga makabarta amma bayanta masallaci ne, ko can gabanta masallaci ne, ba tare suke ba. Amma a zo a yi masallacin a cikin makabartar, ko da kaburburan a waje suke, ba cikin masallacin suke ba, to wannan ya shiga cikin hani. Sai dai idan an zo an gina masallacin ne saboda ita makabartar, wato wasu suka ga cewa ai makabartar nan ta da muke da ake gani ta waliyai ce, ko akwai waliyai, saka ya kamata a ce saboda waliyan nan a samu masallaci a kusa. To kaga nan masallacin ya zo a dalilin kaburburan ne, to wannan ya shiga cikin hani. An gane ko? Saboda haka ko dai an yi masallacin saboda ita makabartar, ko a'a ba duka makabartar ba, amma akwai wani mutum a cikin makabartar wanda ake ganin ya cancanci a yi masallaci kusa da makabartar saboda shi, to duk wanda ya shiga cikin hani. Saboda me? Saboda illar da aka ambata a baya, wacce muka yi dogon bayani a kanta, za ta zo nan. Me yasa aka hana? Saboda kada a kai zuwa ga bautar wani Allah, a ba ma wani mahaluki wani haƙƙi irin na Allah ta'ala. To kaga in har za a zo a yi masallacin saboda shi kabarinsa, to kaga wannan matsalar ta zo, ko da ko ba a yi shi cikin makabartar ba, amma dan shi aka yi masallacin, to matsalar ta samu. Don haka kaga hanin yana nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a dalilin wannan. Don haka sallah a wannan gurin muharrama wa fasida. In an yi, an yi haramun, kuma sallar ba ta yi ba, ba ta yi ba, ba za ta kuma ɗauke wa mutum faralin da yake kansa ba. Idan ya yi sallah a gurin yana sane, to ya sani cewa ya aikata haramun, sallarsa ta ɓaci, kuma wannan farillar tana nan kansa. Domin wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana. Wannan duk Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya karrara waɗannan bayanai a cikin littafin sa Sharhul Umda. Sannan babu bambanci da mutum ya yi sallah a masallacin da aka gina shi akan kabari, ko kuma ya yi sallah a masallacin da aka gina shi daga baya aka zo aka sa kabarin a ciki. Ba an gama gina masallacin, ana ta sallah, ana ta sallah, ana ta sallah, lafiya lafiya, kawai sai wani ya ka shawarar cewa ai shehi wani tun da ya mutu ya kamata mu binne shi a masallacin nan. To ya ɓata harkar masallaci. Sai dai idan masu masallacin sun gane, su tone shi, su sake masa guri. In an tone shi aka sake masa guri, shi kenan. Akwai bambanci tsakanin a yi masallacin tun karan farko ba don shi kabarin ba, amma shaidan ya yi wa wasu huɗu ba su zo su sa kabarin a ciki. To anan sai a tone kabarin, an sun yi musu nasiha, aka yi musu faɗakarwa suka gane, to sai a cire shi waliyin, sai a sake masa guri. Shi kenan masallaci sai ya ci gaba da aikinsa.
Amma idan shi waliyin gurinsa ne, sai kawai wasu suka ba da shawarar to a zo a yi masallaci, to ana rushe masallacin za a yi, ka a taɓa shi waliyin, a ƙyale shi, gurinsa ne. An gane bambanci? Idan shi ya zo ya samu masallaci, to masallaci yana nan masallaci ne, shi zai tashi ya ba wa masallaci gurinsa. Amma idan masallaci ne ya zo ya samu waliyi a kabarinsa, to shi masallacin zai tashi. Sai matsala ta gaba, wanda zai yi sallah a makabarta ko a daidai jikin kabari bai sani ba, bai san an hana ba, wato bai san cewa akwai inda shari'a ta hana ba, shi yana zaton babu matsala, wato ya jahilci hukuncin. To a nan malamai sun yi saɓani game da ingancin sallarsa, zai sake ko ba zai sake ba. Ruwaya guda biyu ce daga Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Wasu suna ganin kawai zai sake, saboda umumat sun nuna cewa ba a yi, tunda ba a yi, wannan rashin bai san hukuncin ba, wannan shi ta shafa, saboda haka sai ya sake. Amma abin da Khallal ya kawo daga Imam Ahmad, wata ruwaya da ya kawo cewa ba zai sake ba, kuma wannan shi ya fi kusa da sauran usul na shari'a. Bai san hukunci ba sai ya yi sallah a gurin da yake kabari ne, bai sani ba, sai aka sanar da shi, to wannan ba sai ya sake ba. Wannan ya fi kusa da sauran usul na shari'a, kamar mutumin da zai yi sallah ne da najasa a jikinsa, ko ya manta ta, ko ya jahilci akwai ta a jikinsa. Wannan magana mafi inganci cewa ba zai sake sallarsa ba. Ya yi sallah amma bai san akwai najasa a jikinsa ba, ko a'a ya san da ita amma ya manta, sai da ya gama sallar can wani lokaci sai ya tuna ai akwai ku najasa a jikin rigar nan tasa. To a nan shi ma ba sai ya sake ba. Saboda haka kaga aljahlu bil hukum kal jahli bi wujudin najasa. Jahiltar hukuncin hanin sallah a makabarta ko a inda makabari yake daidai yake da jahiltar samuwar najasa, idan ya kasance wanda za a iya ma uzurin ne, wanda za a yi masa uzuri da jahilci. Kuma shi hani hukuncinsa baya shafar mutum har sai ya san da shi. Wanda bai san da hukunci ba to daidai yake da wanda ya san da shi ya manta, ko ma ya fi zama aula. A wanda ya san hukunci amma ya manta, wannan ba a kama shi da laifin mantuwarsa. Mutumin da ya san ba a cin abinci ana azumi, ba a shan wani abu ana azumi, amma sai manta ya sha, magana mafi inganci ba magana ramuwa a kansa. Allah ne ya ciyar da shi, ya shayar da shi. In ka ce sai ya rama, to kenan ciyarwar da Allah ya masa da shayarwa bata zama bashi kenan ya bashi, wanda kuma ana nuna kyauta ce Ubangiji ta Allah ya masa. To kaga wanda bai san da hukuncin ba aula, kamar yadda Adi ibn Hatim lokacin da Allah ta'ala ya saukar da fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, da shi da wasu sahabbai ma kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, jama'atu min as-sahaba sun zaci cewa shine ka aje wata igiyoyi baka da fara a cikin ɗakinka, ka ci ka ci ka ci ka ɗauko cikin duhu ka duba, in kana iya gane fara da baka to shikenan ka dakata, in baka iya ganewa ka ci gaba da ciye-ciyenka. To haka suka fahimta da farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba haka ba ne, ai wannan ana nufin bayadul fajr min sawadil layl, fudowar alfijir, hasken alfijir daga cikin duhun dare, shi ake nufi da ayar. To amma annabi bai ce su sake azumin su ba, ko an samu inda annabi ya ce amma ku sake a wannan ranakun, ba a ce ba, saboda sun jahilci hukuncin a lokacin, ba kuma jahilci na ganganci ba, saboda suna tsakiyar koya ne. Wanda yake tsakiyar koya dan ya jahilci wani abu yayi kuskure ba a kama shi, sabanin wanda yayi biris, shi bai ma sa koyan wani abu a gabansa ba, saboda haka harkar gabansa kawai yake, je kasuwa ya dawo gida ya baccinsa, sai kuma gobe da safe ya buga sammako sai kasuwa. To kaga wannan dukkan tobarar da yayi ana lissafi saboda mai ganganci ne, amma yana ƙoƙarin ya sani sai wani abin ya bace masa, wanda kuma dole haka ta faru. Ko malami ne zai jahilci wasu abubuwa da yawa, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To bare wanda neman ilimin yake tukunna, to shi wannan ana masa afuwa. Saboda haka mutumin da ya zo ya yi sallah bai san akwai hukuncin ba, to wannan ba shi da ba a cewa sai ya rama. Haka nan wanda zai yi binau'i ta'wil, wato watakila an dan nuna masa cewa a'a ba ai wancan waɗancan Ai saboda ba mutanen kirki ba ne shi yasa annabi ya tsine musu, amma mu kaga duk mutanen Allah ne, waliyai muke yi wa hidima, kaza kaza. Aka dai masa wasa da hankali, sai yake ganin ba matsala. To sai daga baya sai aka ganar da shi, ya gane ashe duk wannan maganganar ake gaya masa tatsuniya ce, ba gaskiya ake gaya masa ba. To a irin wannan shi ma yana da uzuri, ba a cewa sai ya rama abin da ya ji. Saboda haka babu bambanci tsakanin wanda bai sani ba ya sani da kuma wanda yake da wata fahimta kuma daga baya gane fahimtar tashi ba daidai ba ce, dukkaninsu suna da uzuri. Haka daidai yake da wanda ya yi sallah bai san da najasa a jikinsa ba, sannan kuma daga baya aka sanar da shi cewa akwai najasa. To sai hukuncin sallar wanda ya yi sallah a makabarta bai san kabari ba ne a gurin. Akwai bambanci da ta ɗazu? Wancan bai san hukuncin ba, ya san kabari ne, amma bai san hukuncin cewa a inda kabari yake ba a sallah ba, ko cikin makabarta ba a zuwa a yi azahar da la'asar a cikinta. Suna haka kabari sai sallah ta kama su, sai suka koma suka ɗan shashare wani guri sai suka yi sallar su. Su ba san da hukuncin ba, sun san dai a makabarta suke. Wannan shi kuma wanda ya yi sallah ne bai san cewa akwai kabari ba, ya san hukuncin ba a yi, kamar kai ɗin yanzu da ka san komai. To sai ka je wani guri za ka yi sallah ba ka san cewa ai kabari ne a gurin ba, sai da ka gama sallah sai aka ce maka a'a kabari ne a gurin, to shi ma ba za ka sake ba. Mun faɗi athar ɗin Umar lokacin da ya ga Anas yana sallah a daidai kabari, ya ce da shi alƙabar alƙabra alƙabar alƙabra, ya ce ya a hankali kabari ne kabari ne, amma ba mu ji inda aka ce ya ce ya sake sallah ba. To wannan yana yin daidai da hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da takalmansa, sahabbansa suka yi sallah da takalmansu. Suna cikin yi sai suka ga Annabi ya cire takalminsa, sai suka cire takalmansu duk su ma suka ajiye. Da ya gama sallah ya ce ya aka yi na ga kun cire takalmanku? Suka ce ya Rasulullah kai ma ka cire naka ne, sai ma muka ga ya kamata mu cire. Sai ya ce ai Jibril ne ya gaya masa cewa akwai najasa a cikin takalminsa, shi yasa ya cire. Da haka idan ɗayan ku ya zo sallah to ya duba takalminsa, idan ya ga najasa to ya shafe ta a ƙasa, wato ya sa ƙasa ya goge takalmin ya yi sallah da kayansa. To kaga ana Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya riga ya sallata shi da sahabban, abin da ya sallata da wannan takalmin nasa bai sake shi ba, tunda yana cikin sallar ne aka faɗakar da shi, kawai cirewa ya ci gaba da sallah. Abinda ya riga ya gabatar na sallarsa ya riga ya tafi, wannan babu matsala duk da cewa bai sani ba. To haka nan wanda yake sallah a guri ko a makabarta aka faɗakar da shi to ya sauri ya janye je ya ci gaba da sallarsa, ko kuma in ya riga ya yi shi kenan ba a cewa ya sake sallah. Sannan babu bambanci tsakanin kabari ɗaya ko sama da haka, domin akwai waɗanda suka bambance tsakanin kaburbura, suka ce in kabari ɗaya ne ba matsala, amma inda yake da matsala sai sun kai kabari uku, kaburbura uku abin da ya sama. To wannan bambancewar rarrabewar tsakanin kaburbura uku da wanda ba su kai uku ba, wanda ba ta da asali, saboda maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama hani ne mutlaqi kuma am, kuma illa din tana samuwa sawa'un kabari ɗaya ne ko kaburbura da yawa, babu bambanci. Yadda za a iya bautawa kaburbura da dama haka za a iya bauta kabari ɗaya. Haka nan babu bambanci tsakanin wanda zai sallah akan saman, wato a saman makabartar ko a ƙasa. A ce akwai yadda za a rarake ƙasa a yi masa masallaci a ƙasa, amma saman makabarta ce, ko kuma a rufe saman a ƙasa ana binne gawawwaki, sama ana sallah, duk hukuncinsu ɗaya. So duka saman makabarta saman makabarta sunan shi, ƙasan makabarta ƙasan makabarta sunan shi. Saboda haka ba sunan yana nan ba zai tashi ba. Kuma abinda ake gudu ya faru din duk zai faru, duk zai faru, saboda jahili zai ga cewa ai wannan da aka yi binne a ƙasa saboda wata darajar sai sa aka yi masallacin nan a sama, don haka zai iya zuwa yana bauta masa ba Allah ba. To duk wannan kare janabu tauhid ne. Shi yasa Ibnu Taymiyya a baya muka kawo maganganunsa da ya akan masu cewa saboda najasa ne, ba saboda najasa ba ne. A kabarin annabawa ba ka kawo najasa a maganar kabarin annabawa, saboda annabawa ba sa zama najasa. A wannan su ne masail ɗin da suka rage a hadisin da ya gabata. Sai hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu.
Idan mutum kamar kabari ne guda ɗaya, za a iya tunatar da shi in ya fara sallah ya kauce mishi.
Eh, ya kauce ko
In a makabarta ne.
Sai ya yanke sallah, ya nemi wuri ya ci gaba da sallarsa, ya fito ya je masallaci ya sallah. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم المدينة. حديثي daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya iso Madina. Fa nazala a'la al-Madina, sai zauna, sai ya sauka a can wato farko farkon Madina, can ɓangaren tudu, a'la al-Madina, inda yake da tudu, inda suke kiransa awali, kamar da za mu yi bayani. Fi hayyin yuqalu lahu Banu Amr ibn Auf, a wata unguwa ta wasu da ake kiransu Banu Amr ibn Auf. Fa aqama an-nabi sallallahu alaihi wasallam fihim 14 layla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a cikin su kwana 14. Thumma arsala ila Bani Najjar, sannan ya aika wa kabilar Banu Najjar. Faja'u mutaqallidi as-suyuf, suka zo suna rataye da takubbansu. Ka anni anzuru ila annabi sallallahu alaihi wasallam ala rahilati, ana ce kamar gashi nan ina ga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan abin hawansa, wa Abubakar ridfuhu, Abubakar kuma yana bayansa, wato yana goye a bayansa. Wa mala'u Bani Najjar haulahu, mazajen Banu Najjar kuma suna bin sa a gefe, sun kewaye shi. Hatta alqa rahlahu bi fina'i Abi Ayyub, hayya wato sauke kayansa a gaban gidan Abu Ayyub. Wa kana yuhibbu an yusalliya haythu adrakathu as-salah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son yin sallah a duk inda sallah ta riske shi. Wa yusalli fi marabidil ghanami, kuma yana sallah a inda ake daure ƙananan dabbobi, tumakai. Wa annahu amara bi bina'il masjidi, kuma yayi umarni a gina masallacinsa. Fa arsala ila mala'in min Bani Najjar, sai ya aika wa mazajen kabilar Banu Najjar. Fa qala, sai ya ce: ya Bani Najjar, ya ku Banu Najjar, thaminuni bi ha'itikum hadha, ku gaya mun farashin wannan gidan gonan naku. Kalu, sai suka ce: la wallahi, a'a, mun rantse da Allah, la natlubu thamanahu illa ila Allah, ba ma neman kuɗin wannan gona tamu sai a wajen Allah ta'ala. Faƙala Anas, sai Anas ya ce: fakana fi ma aqulu lakum, to cikin abin da nake gaya muku ɗin nan, fakana fihi ma aqulu lakum, cikin abin da nake gaya muku, shi wannan gidan gona a cikinsa akwai quburul mushriki, na kaburburan mushrikai. Wa fihi kharibun, akwai sauran kufai na irin ko an yi gini ko an taɓa gini a gurin, ko an taɓa yin haka a gurin, ko wani abu mai kama da haka, akwai kufai a gurin. Wa fihi nakhl, akwai kuma wato itacen dabino. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi quburil mushrikin fa nubishat, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni aka tone kaburburan mushrikan. Thumma bil kharibi fasuwiya, sannan yayi umarni aka daidaita wannan kufai, aka kwashe shi, aka daidaita ƙasar gurin. Wa bin nakhli fa quti'a, ya ce wannan itacen dabino kuma yayi umarni aka sare su. Fasaffu nakhla qiblatal masjidi, sai suka jera itacen dabinan, wato itatuwan dabinan, a alƙiblan masallaci. Wa ja'alu idadatayhi alhijarata, suka sanya abin da ke riƙe da ƙofar shi masallacin ya kasance duwatsu ne. Wa ja'alu yanquluna as-sakhra, suka zan suna ɗauko duwatsu na ginin masallaci. Wa hum yartajizuna, suna rera waƙe na rajis. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam ma'ahum, Annabi sallallahu alaihi wasallam na tare da su. Wa huwa yaqulu, yana cewa: Allahumma la khaira illa khairul akhirah, faghfir lil ansari wal muhajira. Ya Allah, babu wani alkhairi face alkhairi da lahira, don haka ka gafartawa mutanen Madina da suka taimaka, kuma ka gafartawa sahabbai masu hijira. A wannan hadisi Imam Bukhari, kamar yadda kuka gani, ya fitar da shi a nan Kitabul Masajid, a ƙarƙashin babin hal tumbashu quburi mushriki jahiliya wa yuttakhadhu makanaha masajid, shin ya halatta a tone kaburburan mushrikan da aka binne tun zamanin jahiliya don a mai da gurin ya zama masallatai? Sannan ya fitar da shi a Kitabu Manaqib ansar, babu makdamin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi al-Madina, Babin da yake magana akan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa Madina. Imam Muslim ya fitar da shi shi ma fil masajid wa mawadi'is salah, ƙarƙashin babin ibtina'u masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ginin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imam An-Nasa'i ya fitar da shi shi ma kitabul masajid, babu nabshil quburi wa ittikhadhi ardiha masjidan, babin da yake magana akan tone kaburbura da maida ƙasar gurin ya zama masallaci. Haka nan ya fitar da shi a Sunan al-Kubra, shi ma a kitabul masajid ƙarƙashin irin wannan babin. Ibn Majah shi ma ya fitar da shi a kitabul masajid wal jama'at, ƙarƙashin babin aina yajuzu bina'ul masajid, ina ya halatta a gina masallatai. Imam Ahmad a Musnad ɗinsa ya fitar da shi a gurare da yawa. Ibn Khuzaima ya fitar da shi a babu ibahati salati fi marabidil ghanam, babin da yake magana akan halaccin yin sallah a guraren da ake binne, ake daure wato tumakai. Wani hadisi kamar yadda kuka gani wani ɓangare ne na bayanin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, da kuma abin da ya fara yi lokacin da ya iso Madina. Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa qadima an-nabi sallallahu alaihi wa sallam al-madinata fa nazala a'la al-madina. Annabi ya zo Madina sai ya sauka a'la al-madina. A'la al-madina shine ake cewa al-awali, al-awali ko a ce al-aliya, shine ɓangaren Quba, wato gabashin masallaci na Madina, gabashinsu. Unguwannin da suke wannan yanki su ake kira al'awali, sharqiyya suka kira ta yanzu sharqiyya. So shine gabas da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan gurin har zuwa har ka je Quba duk sunan shi al'awali, don guri ne mai tudu, don asalin gurin duwatsu ne, duwatsu ne waɗanda suna da tsandauri ne, saboda haka guri ne mai tudu. To ta nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, saboda haka ya shigo ta sama. Su Banu Amr ibn Auf, su waɗannan kabila zaune suke a nan Quba, su ne waɗanda suke kabila ce wacce take zaune a wannan guri. Wasu malamai suka ce shigowar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren awali, ta ɓangaren tudun Madina ɗin, kamar akwai fa'ali, akwai kyakkyawan fatan da yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ƙara samun ɗaukaka, addinin sa zai sama ɗaukaka. Saboda haka tun daga shigowarsa Madina an ga alamun haka, ce Asabar da ta Juma'a da ta kyau daga Laraba ke gane ta. Ya ce fi hayyin yuqalu lahum Banu Amr ibn Auf, a wata unguwa ta wasu mutanen da ake kiransu Banu Amr ibn Auf, Banu Amr ibn Auf ibn Malik ibn Aus ibn Haritha, wannan cikin kabilar ta Khazraj, kabila ce ta Khazraj. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya zo ya sauka gidan wani mutum da ake kira Kulthum ibn Harim, Kulthum ibn Harim. Shi wannan mutum a lokacin ma an ce mushriki ne, bai musulunta ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya iso gurin ranar Litinin a cikin watan Rabiul Awwal. Wasu sun ce farkon watan Rabiul Awwal, wasu sun ce 12 ga watan Rabiul Awwal. Akwai saɓani na lokacin da ya iso wannan guri. Wasu ce farkon Rabiul Awwal ya iso wannan guri, wanda shine yawanci malamai suka faɗa, farkon watan Rabiul Awwal, ranar Litinin. Fa aqama fihim 14 laila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna kwana 14 a cikin su. A malaman sira sun yi saɓani kwanaki nawa ya zauna a wannan guri. Kanta nusak ɗin Bukhari akwai inda ci 24 laila, amma wannan kuskure ne. Abin da yake daidai a ruwayar Bukhari shine wannan da yake gaban mu, 14 laila, 14 laila, kwana 14. Ibn Shihab a ruwayar Musa ibn Uqba ya ce kwana 3 ya zauna. A wata ruwayar ta Majma ibn Haritha ya ce ya zauna kwana 22. Ibn Ishaq yake cewa ya zauna kwana 5. Su kuma Banu Amr, inji Ibn Ishaq, ya ce ya zauna kwana 5, amma Banu Amr ibn Auf suna da aure da haka, su za su so a ce ya daɗe a cikinsu, don haka ba za su a ce kwana 3 4 ya yi tafiyarsa ba, saboda haka za su faɗi sama da haka. Shi yasa Ibn Ishaq ya ce kwana 5 ya zauna, amma su suna cewa ya zauna sama da haka. Ibn Hajar ya ce Anas ibn Malik, wanda shi ya rawaito wannan hadisin, shi yake gaya mana kwana 20 da kwana 14. Shi kuma Anas ibn Malik Anas ibn Malik baya daga cikinsu. Wannan kabilar Banu Amr ibn Auf kabila ce ta Aus. Anas ibn Malik kabilar sa kabilar Khazraj ne. Da haka shi Khazraji ne, ya faɗi kwana 14, baya cikin kabilar. Kaga babu maganar cewa kawai san kai ne, an gane ko? Tunda har ya faɗi haka, to magana sai kamata a karɓa. In kun ƙi karɓar tasu don kuna ganin kamar san kansu ne yasa suke kuzuzuta abin, to shi kabilar sa kabilar Khazraj ce, su kuma kabilar Aus ne. Saboda haka shi ya ce kwana 14, don haka ya yi kwana 14 ɗin. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam arsala ila Banin Najjar. Banin Najjar dangin sa, abin nan, akhwal ɗinsa ne, saboda suna dangantaka da su ta ɓangaren kakansa Abdul Muttalib, ta ɓangaren kakansa, domin mahaifiyar kakansa Abdul Muttalib ita ce Salma. Salma daga cikin ƙabilar Banu Najjar take. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya so zama a cikinsu yayin lokacin da ya bar Quba. A Najjar ɗin, Banu Najjar ɗin wani ɓangare ne daga cikin ƙabilar Khazraj. Su kansu wani batsun ne, wani ɓangare ne daga cikin ƙabilar Khazraj. Shi Najjar ɗin sunan shi Taimullah ibn Tha'laba. Allat sunan gunki ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika musu, faja'u mutaqallidi as-suyuf, a wata nuska mutaqallidina as-suyuf, shi mutaqallidina as-suyufa, ko kace mutaqallidi da idafa, mutaqallidi as-suyuf, as-suyufi zai zama mutaqallidi as-suyufi ya zama mudafun ilai majrurun bil idafa. Faja'u mutaqallidi as-suyuf, suka zo suna ɗauke da takubban su, wanda yake nuna maka cewa mazaje ne kuma mayaka ne, ƙarfafa ne. Saboda haka sun zo da niyyar bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Saboda haka kowannen su ya zo ɗauke da abin nan, ɗauke da makamin shi a wuya. Ya ce wa Abubakar ridfuhu, Abubakar na goye a bayan dabbarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ɗora Abubakar a bayan dabbarsa don me? Tashrifan lahu, don ya nuna girman Abubakar radiyallahu anhu, wa tanwihan bi qadarihi, ya nuna ma duk wanda za su zo cewa wannan da muke tare da shi ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne. In ba haka ba, ai Sayyidina Abubakar da akwai abin hawansa, shi ma akan taguwarsa yake. Tunda aka yi hijira ba wai akan dabba ɗaya suka zo ba. Annabi sallallahu alaihi Abubakar ya tanadan musu abin hawa guda biyu, Annabi da nashi, sai da Abubakar da nashi. To har suka zo wannan guri Quba, lokacin da ya kirawo Banu Najjar na su tarbe shi da za a shiga Madina, sai ce Abubakar ya sauka da kan dabba sai ya hawo tashi, ba don komai ba don ya nuna maka martabar Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da yadda yake daban cikin sauran sahabbai. Shi yasa Ibnu Hajar, Ibnu Rajab yake cewa fi irdafihi li Abi Bakr fi dhalika al-yawm dalilun ala sharafi Abi Bakr wa ikhtisasihi bihi duna sa'iri ashabihi. Yace a cikin goya Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya akan dabbarsa a wannan rana dalili ne da yake nuna girman darajar Sayyidina Abubakar da kuma yadda yake banta da Sayyidina Abubakar sama da sauran sahabbansa. Sau haka wannan ita ce. Saboda in ka bi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kakab, zaka ga har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, zaka ga irin yadda suke da Sayyidina Abubakar. Babu wani lokaci da aka taɓa samun wani ɗan rashin jituwa ko wata ɓaraka, ko a ce yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi da Abubakar. Ban sani ba ko wani ya taɓa karantawa daidai. To sai dai Annabi ya yi fushi saboda an taɓa Abubakar, wannan kam akwai. Sayyidina Umar ma ya taɓa Abubakar, Annabi ya yi fushi. Shine mutum na biyu bayan Sayyidina Abubakar, amma Sayyidina Umar ya taɓa shi ba komai ba kuma saboda ya tashi hankalin Sayyidina Abubakar din. Shi Sayyidina Abubakar a lokacin yana ga shine yayi laifi, shi wa Umar laifi, shi ya faɗi magana da ta fusata Umar, ya ce Umar ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, shi kuma ya ƙi nuna ya haƙura. Hankalin Sayyidina Abubakar ya tashi. Da magana ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi fushi yayi, ce hal antum tariku li sahibi, Wa hal antum tariku li sahibi, ba za ku ƙyale min sahibi na ba, ba za ku raba da sahibi. Ce na zo muku da addinin nan kuka ce kun ƙarya nake, shi ya ce gaskiya nake. Babu wanda zai kawo wata ruwaya da aka taɓa cewa Annabi Sayyidina Abubakar ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ka faɗa. Tun farkon musulunci ba ka da wata ruwaya ƙwaya ɗaya da za ka samu wai Sayyidina Abubakar Annabi ya yi masa wa'azi ya ce a ɗan dakata mun zan yi shawara. Ballantana a same shi cikin waɗanda har suka yi sa'ayi ma ya za su cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ransa ya ɓaci, ya ce ba za ku ƙyale min ɗan uwana ba, na zo muku da addinin ku ce ƙarya nake, ya ce gaskiya na faɗa, ya taimake ni da dukiyarsa. Ya ce to da a ce zan riƙi wani khalili baya ga Allah ta'ala lattakhastu Ababakar walakinnaha ukhuwatul Islam. To saboda haka tun farkon musulunci har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma duniya yana nuna wa sahabbansa girman Sayyidina Abubakar. To kaga a ce kuma yau, wai yau a cikin musulmi, wai yau a cikin musulmi har wani zai buɗe baki wai ya zagi Sayyidina Abubakar. Abin akwai takaici, akwai takaici. Saboda ai da an zagi Sayyidina Abubakar manzo Allah aka taɓa. Ba gashi abin da yanzu muka ce ba. Sayyidina Umar ya ƙi ce masa ya yafi, shi fa ne laifin, ba fa wai ko bakan magana ya gaya wa Sayyidina Abubakar ba, a'a, Sayyidina Abubakar ya roƙe shi cewa kai afuwa. Sayyidina Umar ya tashi ya tafi, bai ce ya yi afuwa ba. Amma ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗa, ya fusata har Sayyidina Umar ya gurfana gaban manzo Allah yana neman gafara. Abubakar yana cewa ya Rasulullahi, ni na tsokane shi, ni ne na fara, ni na zalunce shi. To kuma a ce wai waɗannan bayan Allah su za a soka, kuma hankalinka ya kwanta, kuma har ka tausaya ma wanda shi zai yi wannan irin aika aika. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.